To, kin danna? Kar ki manta ba danna subscribe. Kin danna subscribe? Danna ƙararrawa. Ya liking kenan. In kika yi shi kenan sai mu je. Yawa, mu tafi.
Littafin Idan Rana Ta Fito. Allah sarki, aka ce tafin hannu bai karewa. Idan Rana Ta Fito, littafi na ɗaya. Littafin Halima Abdullahi Kemashi ta rubuta muku shi ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa. Ba tare da ɓata lokaci ba kawai zan wuce zuwa cikin labarin. Domin na lura shi ma littafin Idan Rana Ta Fito za a sha gwagwarmaya. Na karama motar nan idanu, kai ba ma ni ba. Duk mutanen da suke ƙauyen nan kallon motar nan suke yi, domin ni dai a sani na wannan shine karo na uku da na taɓa ganin motar nan. Ba ma wannan ba, na taɓa ganin mota kwata-kwata. Kuma duk gidan hakimi take zuwa, wato gidan mai gari. Nan ne dai suke da zuwa, nan suke da ‘yan uwa a birni. Na bi motar nan da idanu don in ga gidan da za ta je. Na manta da batun aike na ma aka yi. Ai kuwa ƙofar gidan mai gari motar ta tsaya. Na ci gaba don ina matuƙar son in ga cikin motar ɗin, ina son sanin ko ma menene, ga ta kamar ɗaki take. Zare idanuna kawai nake lokacin da na ga wanda ya fito daga cikin motar, wani saurayi ne ɗan birni mai kyau, yana sanye ne da wasu irin kaya. Ga kuma wani uban ƙamshi da ke tashi jikin shi, sam ban san ma na sake baki ina kallon shi ba. Ya nufi cikin gidan mai gari, ashe ni ma ba shi, ni ma bin shi nake ban sani ba, sai kurum na je ni cikin kwata. Lokacin ne hankalina ya dawo jikina, na gane me nake yi. Na tuna fa zan je sayan kanwar miya ne, lallai yau zan ci ubana da duka a gurin Baba Gaje. Babu rana ta banza da ba za a dake ni ba. Sau uku ko sau huɗu sai an dake ni. Ban san ma wani lokaci laifin me nake ba, domin ba na ganin ko abin kallo nake wucewa. Kuma babu mamaki ba wuya a gurina, komai abin kallo ne. Lokacin da na dawo daga sayan kanwan miya sai da na yi kuma yin zagaye ta gidan mai gari ko zan sake katarin ganin motar nan tare da wannan ɗan gayun ɗan birnin. Abin da na gani a yanzu shi ne ya fi mugun bani mamaki tare da ɗaure mini kai. Wata ‘yar ƙarama ce na gani wani abu a hannun shi, ya kara a kunnen shi yana ta magana shi kaɗai. Kai ba ni ba, hatta samarin da suke ƙauyen nan kallon shi suke yi. Ya shiga motar ya tashe ta. Na so in matsa kusa da shi domin na taɓa motar ko don ma na ƙarisa, amma dai tsoro ya hana ni. Haka ya tashe ta ya tafi. Ban nufi gida ba sai da motar nan ta ƙule. Ina isa gida kuwa na hau raɓe-raɓe saboda hangowa da na yi Baba Gaje tana kwashe tuwonta. Miyar kuma tana nan a ajiye a gefen murhu, da alama an sauke ta tuni. Da ta banko mini wani uban harara, sai a yanzu ne kika ga damar dawowa? ‘Yar iska shegiya matsiyaciya. Babu abin da zai hana ki karɓar duka yau a gidan nan, kuma ba abin da zai sa ni karɓan asara. Na soma kuka tare da cewa don Allah Baba ki yi haƙuri. Lantu ta dube ni, ke ina ma kika je kika tsaya ne? Cikin kuka na ce, ƙofar gidan mai gari ne nake kallon mota, shine fa na ɗan tsaya a wurin. Ta katse ni, kallo ko? Mai sauri ni ci gaba da sharata. Jummala da take gefe ta ce, ai kuwa kallon nan shine zai ja ajalinki. Haka matan gidanmu suka tsaya suka yi ta surutu. Baba Gaje tana ci gaba da tsine mini, dama haka faɗan gidanmu yake, musamman ma a kaina. Babu wanda ake ba da haƙuri a kansa domin kowa ya san masifar Baba Gaje. Domin tsoronta da suke yi ta fi su samun kuɗi, sana'o'i babu irin wadda Baba Gaje ba ta yi.
Ƙuli, goro, man gyaɗa, shinkafa, wake, koko, sannan kuma duk ƙauyen nan ita ce uwar adashi. Ina nan a laɓe a bayan rumbu na ji babana ya zo yana nema na. Na fito cike da shekar kuka, ya ce, "Jidda, wai me yasa kullum sai kin nemi laifin da za a taɓa lafiyar ki ne?" Cikin shekar kuka na ce, "Baba, sayan kanwa aka aike ni." Ya kama hannuna, "Shine kika samu kallon kin nan na tsiya kika daɗe ko?" Na ce, "Mota ce a ƙofar mai gari shine na tsaya shine fa." Ya ce, "Na ce ai ki daina tsayawa kalle kalle, kin san dai dukan ki za ta yi ko?" Dukan tan zan yi mana, muka ji muryar Baba Gaje, "Dama kun saba ku dinga laɓewa kuna zagi na, duk wahalar da nake da ita ba ku gani, ba ku yarda ba." Eh, baba ya ce, "Saurara Gaje, ni ba hana ki ne ki da ke ta ba, ina mata nasiha ne ta daina tsayawa kalle kalle, amma yanzu ki mata haƙuri, idan ya so nan gaba in ta ƙara sai ki mata abin da za ki mata." "Ai wallahi sai na da ke ta, ba za ta taɓa bari ba, ba zai yiwu ba in aike ta saboda yarinyar tsinanniya ce sai ta je ta yi zamanta, ta san za ta fitar mini da goro ta ɗan zaga da kuma magunguna, shine za ta je ta zauna ta gidawa." Na ce, "Ki yi haƙuri." Dan ai kafin ta ƙarisa na ji saukar mari. Baba ya sa kai ya fice daga gidan, na sani ba zai iya ganin halin da zan shiga ba. Dama tsarin ta kenan, idan tana duka dan duk wanda ya ce ta yi haƙuri to za ta ce goyon bayana yake yi. Daga nan ne suka kulla gaba ita da shi. Idan kuma tana gaba to dole ne duk matan gidan nan su daina shiga harkarta, in kuwa wata ta kula ta to ita ma ta shiga gaba kenan. Bisa wannan dalili ne yasa duk suka sa idanu, in ma za su yi magana sai dai su ce magani na kenan duka. Hakan ya riga ya zame mini jiki, haka ta jibge ni iya son ranta ta ƙyale ni tare da shure ni da ƙafanta ta yi tafiyarta. Na ci gaba da kukana ina gefe guda a raɓe. Su Indo da Shafa suka biyo domin mu tafi gaɗa. Hinde da take ‘yar gaban goshin Baba Gaje kenan ta kira Salame da Laminde suka fita. Na tashi zan fita na bi su, duk da dai na san Hinde za ta iya koro ni, sai Baba Gaje ta ce, "Ke kuluwa, zo nan, babu ke babu zuwa dandali sai kin sayar min da goron nan kin dawo tukunna. Ki dawo mini da tire, gashi can ki je ki ɗauka, ki je ki sayar mini da shi, kuɗin shi kar ki yadda ko naira bai dawo ba. Saura kuma kallon ki je ki tsaya kallon nan naki na tsaya, ki bar goron ma in sha wuya ni da ke a gidan nan." Ni dai da na fita muryar baba na je yana cewa, "Jidda, ya ki zo nan." Na je na tsugunna, "Baba gani." Ya ce, "Ungunan na san baki ci abinci ba." Na ce, "Eh." Bakar leda ya bani, ban san dai meye a ciki ba. Na ce, "Ki je ki cikin ji, tashi ki tafi. Ina za ki je da tire?" Na ce, "Dandali zan kai goro." Ya jinjina kai ya ce, "Kada ki damu, ki zama mai haƙuri koyaushe. Allah yana tare da masu haƙuri a koyaushe. Tashi ki je ki kula da kanki ko da kayan sana'ar ki, kin ji?" Na ce, "To baba." Sai da na tafi na duba na ga goro, na ga rogo ne da ƙuli. A fili na ce, "Allah sarki baba." Ina tafi ina cin abina, ban ankara ba sai kawai na ji na ci karo da wani mutum. Tuni tiren goron nan ya bi baya ya faɗi. Na fara kallon kallon kallo da na ci karo, gabana ya faɗi ganin Ado ne yana tsaye yana kallo na. Na duka na soma tsince goro na tare da faɗin, "Na shiga uku, yau zan sha jibga, ban san ma yadda zan yi ba, wasu goron ban gansu ba." Ado ya tsuguna tare da hasko tocila yar ƙarama, duk da cewa akwai hasken farin wata, musamman ma yau da yake watan 14 ce. Duk da haka a hankali na kalli tocilan mai yar kyau, ba kalar ta babana da ya taɓa sautu a birni ba aka siyo mishi. Sai kawai na ji muryar shi yana cewa, "Ki duba mana, me kike kallo haka?" Ban ce masa komai ba, na ci gaba da dubawa, ban ga wani ba. Ya ce, "To ƙirga mana ki gani ko ya cika." Na ce, "Ban san ko ta nawa ta zuba mini ba, ita ce ta ƙirga kayanta da kanta." Ya ciro ₦10 ya ce, "Nawa nawa ne goron?" Na ce, "Da na akwai na ficika da na kwandala." Ya miƙa min goman, "To ki riƙe wannan ki cika." Ya yi tafiyarsa, na bi shi da kallo cikin mafarkin da ban taɓa cikin mafarki ban taɓa zaton Ado zai yi irin wannan magana ba, saboda Ado saurayi ne mai girman kai da jan aji.
In ji 'yan matan ƙauyenmu. Sannan shi kaɗai ne ya yi karatun boko, duk wata wasiƙa idan za a rubuta ko a karanta to sai dai a nemo Ado. A cikin ƙauyen nan namu shine babban yaron mai gari, kuma duk ƙauyen nan babu wani wanda ya kai mai gari dukiya da dabbobi da gonaki, sannan su kaɗai ne suke iya zuwa birni. Jin an ɗauke tiren goron daga kaina ne yasa na dawo cikin hayyacina tare da firgita domin ganin ko waye. Bintu ce ƙanwar Ado, ta ce kuluwa garin kallo wata rana sai an sace ki gaba ɗaya. Na yi dariya na ce Bintu ina za ki je? Ta ce dandali za ni, ni ma can za ni kai goro. Na ce eh to shi kenan mu je. Ke dai gaskiya ba kya kyautawa, gashi kin daina zuwa makaranta. Na ce ke ma Bintu kin sani in ban je ba duka zan ci. Makaranta kuwa saboda kuɗin Laraba ce ta hana ni zuwa. Baba ya idan ya bani ƙwacewa za a yi, ba za a bar ni in je makarantan ba. Bintu ta ce shi yasa ma na daina zuwa gidanku, domin ce min take yi in daina kula ki, ke kula maza kike yi kike da su. Hinde su ne kawai daidai ni. Ko kin san dai a dandali ma rana ɗaya ce ba ma kwasa da su a kanki in baki zo ba. A haka muka isa dandali, na zauna kusa da mai gyaɗa wadda ta kunna tocilan a ci balbal, wato fitilar gwangwami. Binto ma gurina ta zauna muna hira, ina ba ta labarin karon da muka yi da yayanta. Lokacin da muka dawo daga gida babu wadda ya sai goron nan, don haka sai na miƙa mata ₦10 nan a zuwan cinikin da na yi. Ta zauna ta ƙirga goro sannan ta dube ni, sayan goron aka yi? Na ce wani ne ya zubar mini shine ya bani. Ta ɗaga kai, ta ɗaga zaninta ta saka lalitarta, ta sa a lalita tare da cewa irin su ake so. Shi ko wannan wane ne? Na ce Ado ne ɗan gidan mai gari. Yanda ta miƙe ta ƙarya kike, Ado ne zai saurare ki? Sai dai in mazan da kike kulawa ne. Kalmar da take bakanta mini rai kenan, suna nufin ni yar iska ce. Cikin muryar kuka na ce kai Hinde, wai yaushe ne ma nake kula maza ne? Baba Gaje ta ce to sarki ruwan ido, ke ba kya raina abin kuka ko? In ma za ki kula maza ni ina ruwana, ni kuɗi kawai na sani. Miƙewa na je na yi idanuna cike da ƙwalla, na yi alwala na zo na yi sallah. Dama ba a bari na na yi sallah sai dai na dawo kwanciya na haɗa su duka na yi. Gashi kuma babu kyau, su Baba Gaje ma ba sallar ne ta dame su ba, lokacin da za a yi ma sai an ga dama ake yi, ba tare da kuma an san hukunce-hukuncenta ba. Ina dawowa ga yunwa ta dame ni, murna ta ɗaya shinkafa da waken sun ƙare. Na shigo da ƙwarin gwiwata, Baba Gaje tana ta suyar ƙuli. Na miƙa mata kuɗin ta ƙirga sannan ta kalmashe su da kalmashe su ta zuba cikin lalitar ta. Ga sauran tuwo can ki je ki ɗauka ki ci, ki zo ki fita da wannan kunu. Na dube ta. Babu wancan kan ba na Hinde ba ne? Cike da masifa ta hayayyako mini. Eh nata ne, ta gaji ne, don haka ke za ki fita da shi, kuma kada ki kuskura ki damin da koda kwano ɗaya ne baki sayar ba. Hakan na fita da kunun tsamiyan nan ina hawaye, tsautsayi ne ya fito. Na fito daga lungun gidan liman zan bi layin gidan mai gari kuwa domin na kai ma wasu masu faskare iccen gidan mai gari kawai sai yaron nan ya shigo da gudu ya bangaje ni. Kafin na yi wani ƙoƙari kuwa tuni tirin ya faɗo. Kunun nan ya zube, jikina ne ya fara rawa, na shiga uku, kuka nake sai na je gidanku an biya ni. Na kwashe kwanuka na nufi gida. Lokacin da na je na shaida ma Baba Gaje sai ta ce ita fa bata san asara ba. Sunanta ba Sarai ba ne, don haka na je gidan su yaro na amso mata kuɗinta, ai dama ta kula bana son tallan nan na ɗauki kunun. Idan kuwa ba haka ba ne to ta sha alwashin sai yau sai ta sumar da ni da duka. Cikin kuka na nufi gidan Malam Bawa da yake na san yaron lanto ce ba ta maganin sisi bare ₦30. In je na yi ta ba ta haƙuri. Na ce za a dake ni, ta ce shi ɗin ma sai dai ta dake shi. Tun daga nan ne ban koma gida ba. Na yi wani layi na bi wannan soro har dare. Lokacin da na hango Yaya Auwalu da Musa na san ni za su kama, don haka sai na ƙulla da gudu na yi zauren gidan mai gari. A soro na biyar ne na gidan kafin na shiga ainihin cikin gidan kuwa. Zauren farko a nan ne da ɗakin baƙi wadda ke ciki. Zaure na biyu har zuwa na ƙarshe duk samarin gidan ne, wato ɗakunan su ne a zaurukan. Zauren da ke tsakiya kuwa wato na uku Kenan shine ake cewa zauren duhu, ko da rana ɗin ma haka yake nan, a nan na laɓe. Wannan kenan. Tun da na ga yau da ya hadda tocilanta ta ba su, ta ba wasu Musa don su nemo ni, hakika tana nufin aikata abin da ta furta. Ina nan a tsugunni sai kawai na ji an yi karo da ni, sannan aka ce wane ne? Ban yi magana ba. Na sake lafewa, ya dallaro mini tocilan da ke hannun shi ya zuba min idanu. Daga ina? Na yi shiru na tashi. Ya daka min tsawa, jikina na bari, na miƙe. Me ya kawo ki nan? Cikin dasasshiyar murya wadda ta dashe da kuka na ce duka na za a yi. Cewa zai dake ki? Na ce Baba Gaje. Ta ce sai ta sumar da ni da duka, kuma wallahi za ta yi. Ya tuno kwanaki ita ce yarinyar da suka yi karo ta yi bari. Ya sake tuno kalaman da take furta tana kuka. Ji ya yi muryar wasu a zaure suna cewa sai ya kashe. Jin ya yi muryar wasu a zauren farko ya kashe tocilar ne, kuma na sake laɓewa jikin bango. Su Musa ne suka zo wurin zaure na biyu, yana tambayar su wa suke nema. Suka ce wata yarinya ce kanwarsu ta yi laifi ta gudu. Ya ce to an ce muku nan ta zo? Suka ce a'a, za dai su duba ne. Ya ce to babu kowa a nan, ku fice. Nan suka yi waje, ya dawo guri na ya zauna. Nan na bi shi zuwa wani ɗaki a nan cikin zauren duhun. Ya ce yar katifa ce da filo tana nan a shimfiɗe a ƙasan wata leda ce mai tsantsi, sannan kuma bangon ɗakin ma ya sha ado da farin fenti, an yarfa baƙi a jiki, sai kuma wata adaka wato akwati tana nan ɗore a gefen wani tebur. Ɗakinsa ya tsaru. Ya zauna a kan kujeran katako, ni kaɗai sai a wurin ina zaune. Sannan ya yi min umarni da in zauna gefen katifar. Ado ya ce mini ya sunanki? Na ce sunana Kuluwa, amma babana yana kirana da Jidda. Ya ce waye babanki? Na ce Malam Kasim. Ya ɗan yi jim sannan ya ce nan gidan Malam Kasim na nan gidan wanzamai? Na ce eh. Ya ce to ina mahaifiyarki? Na ce mahaifiyata ta rasu. Nan ya soma kuka domin tunowa da ya da mahaifiyar tasa. Ya tuno da mahaifiyata mai matuƙar kirki. Ya ce ki daina kuka, kada wani ya zo wucewa ya ji ki ya zargi wani abu daban. Allah ya ji kanta. Cikin kuka na ce amin. Na dube shi. Mahaifiyata 'yar ƙauyen Rimi ce a can Sumaila. Shi kuwa babana ɗan asalin nan ƙauyen ne, wato Farau ta nan Garko. Ana ce a can ne ya je ya auro ta a sanadin wani abokin shi wadda ya kasance ɗan Rimi. Mahaifanta sun rasu sai wanta a gurin shi take zaune, kuma shi ya aurar da ita ga mahaifinmu. Kamar yadda ya sani, gidanmu gida ne wadda ya tara 'yan uwa, wato gidan gado. Babanmu shine babba, yana da ƙanne huɗu, kowanne da matar shi, sai kuma autarsu Baba Dije tana aure ne a Sekahu. Mahaifiyata Ladidi ta samu Gaje wadda take uwar gida. ‘Ya'yanta shida: Sani, Auwalu, Musa, Isa da kuma Hamisu, sai cikin Hende. Masifaffiya ce ta ƙin ƙarawa na ƙarshe. Kaf gidan kowa tsoronta yake ji, haka shi ma babanmu shakkarta yake. Yadda babana yake bani labari, tunda aka kawo mahaifiyata gidan sam bata samu hutu ba. Duk ayyuka na gidan nan da na saidawa da waye mahaifiyata ce ke yin su. Ko lokacin da take da ciki na ba sauƙi, ga asirai da take yi mata ba kaɗan kaɗan ba. Wasu ma suna zargin cewa ita ce ajalin mahaifiyata, domin ita ce a kanta lokacin da za ta haihu ko tana ta hana kowa shiga har sai da ta haihu, sannan ta fito tun sanar da haihuwa tare da rasuwa. A nan ne kowa ya zarge ta, sai dai kuma babu mai hujjar faɗin hakan. Da wuya tana kisa kila da wuya tana kisa da na mutu tun ba yau ba. Madarar shanu nake sha har na girma. Koyaushe ina gurin babana saboda Baba Gaje bata da lokaci na, bata kuma kula da ni. Ta hana kuma wasu su ɗauke ni domin su kula da ni. Idan na yi kashi kuwa duka, zagi, tsinuwa, haka take mini. Sai dai mahaifina ya wanke mini. Lokacin da na soma zuwa na fara rarrafe, idan na mata barna duka na daban ne, iya ƙarfinta haka haka take mini. Babana ya ce ba zai mata komai ba. Lokacin da na yi ƙyanda bayan an cire rai da ni domin mugun kamo da ya mini, babu kulawan da yake Babu kulawan da babana bai bani ba. Duk sanda ya fita neman ɗan na cefane ko ya je masallaci ko aka kira shi yin aski, baya sa ran cewa zai dawo ya same ni da rai. Idan ma kashi ko amai na yi ko wani abu, sai sanda ya da zai gyara ni. Shi yake koya mini sallah da karatu da wasu abu. Duk wata tarbiyya da ya dace uwa ta yi ma 'yarta, shi yake koya mini. Sai da na soma zuwa makarantar allo sannan Baba Gaje ta mai da ni ɗakinta. Ashe ta yi haka da manufa ne. Nan ta fara sana'o'in talla. Lokaci guda kuwa na duƙufa yin talla. Idan na sayar da wannan ta kawo wannan, in ban sayar ba za ta dake ni. Sannan Hinde kuwa ta dawo, in ta dawo da nata bata sayar ba, duka ne za a haɗawa. Ado ya ajiyar zuciya cikin tausayi ya ce, to sauran mazan gidan fa duka babu wanda zai iya ɗaukan wani mataki a kanta? Na ce babu wanda ya isa ya haka, saboda gurinta suke rancen kuɗi ran da ba su da shi. Kaga kuwa ba za su taɓa ɓata da ita ba. Ni fa gidan ne ba ni da wani gata sai mahaifina, haka kuma 'ya'yansu su huɗu ne, kansu kanmu ɗaya da su, amma ban isa na yi ko magana ba bare na sa baki. Ko da magana suka yi na sa baki sai su shiga zagi na. Na ce yau fa wani laifi kika yi? Na sanar da shi kuma ya miƙe ya nufi gurin akwatin shi ya buɗe ya ciro kuɗi. Kuɗin kunun nan na nawa ne? Na ce na 30 ne. Ya bani ya ce ina zuwa. Cikin gida ya shiga kai tsaye ɗakin mahaifiyar shi ya ce baba ba ni tuwo. Ta ce shigo mana ka ɗauka. Ka sake canza shawara ne zaka ci? Ya ce abokiyar zamanta da take zaune a ƙofar ɗin ɗakin tana gyara waken ƙosan safe na karyawa ta ce Ado, kai ne zaka ci tuwon dawa? Ya ce baba ya zan yi? Na nemi wani abu ban samu ba. Kakar shi da take kwance ta ce gara dai ma ka ci ko za ka yi ƙarfi. Kana ɗan karkara wai ka ce ba za ka ci tuwon dawa ba? Ya ce Hajja kenan, sai dai fa in fasa. Ta ce to fasa mana, yau ka kwana da yunwa sai me? Ya fita yana dariya ya dire mini abinci a gabana tare da cewa ki ci sai na raka ki gida. Na ce za ta iya ƙaƙala maka sharri fa. Ya ce gurin mahaifinki zan kai ki. Na ce to. Ya shiga ya kawo mini ruwa, kallon mamaki ya bi ni da shi. Na san mamakin ganin yadda nake cin tuwo ne tamkar nama ya yi. Ban taɓa cin tuwo, tamkar ban taɓa cin tuwo mai daɗin shi ba. Har da rama na yi, na siɗe kwanon nan tas na sha ruwa sannan na jingina da bango na yi ajiyar zuciya. Ya kalle ni cike da tausayi, ƙila na jima ban ci abinci ba. Ya ce ina zuwa. Dubawa ya ko har yanzu za a samu masu nema na ɗin a nan. Ganin sun tafi ne ya shige ya ce mini taso mu je. Babana yana tsaye ƙofar gidanmu yana ta leƙen hanyar da zan bullo, sai ga mu ina gaba Ado na biye da ni har ƙasa ya tsuguna ya gaida babana, ni kuma ina tsaye kusa da shi. Ya ce Ado gidanku ta je nan? Ado ya mishi bayani yanda ya ganni. Baba ya ce na gode Ado. Ni na nuna ma baba kuɗin tare da cewa gashi ya ce in kai mata kuɗin kunu. Nan baba ya sake ma Ado godiya. Ado kuwa ya ce wa baba don Allah ka sa ido a kanta mana, idan fa za ta ci gaba da azabtar da ita haka, idan aka ci gaba da takura mata da matsa mata irin na wata irin wannan, wata rana fa za a yi da na sani, ko dai ta bar garin ko ta bar gidan ko kuma ta haɗu da ɓata gari wadda za su bata kuɗi su cutar da ita. Ba fata nake ba. Baba ya ce zan yi ƙoƙari na, zan ƙoƙarta a kan lamarin. Ka san lamarin sai Allah. Ado ce ni zan tafi, ga kuɗin nan, da Allah kada ka bari su dake ta. Baba ya ce na gode. Shi ne ya kai ni har ɗakin Baba Gaje. Dama kafin mu iso ya ce in mun shiga in ba ta haƙuri. Muna shiga ta kalle mu, dama kai ne ka ɓoye ta? Haba Baba Gaje, wannan wani irin zancen banza kike ne? Ta ya zan ɓoye ta bayan na san duk tsiya dole ta dawo nan kuma ta kwana? Ni kuwa na miƙa mata kuɗin tare da cewa ta yi haƙuri. Cikin sauri ta amsa tana ƙirgawa sannan ta ce na sha, gobe ma in hankali ne sai ki ƙara. Baba ya ce mini amma fa Gaje ya kamata ki tambayi inda ta samo kuɗin nan ko? Ta kalle shi ta watsar sannan ta ce wannan matsalar ta baka san wace ce ita ba ne? To ni ina ruwana da inda ta samu kuɗi? Ni fa babu ruwana, ba zai wuce ma wajen mazanta ta je ta samu kuɗi ba. Baba ya ce gaskiya kam Gaje kenan, ya dace ki dinga wa yarinyar nan adalci, ita da Hinde ‘ya'ya ne a gare ki. Ta miƙe tsaye, gara dai kawai Ka dake ni ka huce da wannan masifa. Ya ce tun ba yau ba ai. Duk dai batun bai kai haka ba, ya yi kyau, kin kyauta, amma dai ki yi haƙuri. Ka ishe ni fa da wani batun adalci. Adalcin ban san shi ba ne? Kuma Kuluwa da Hinde suna da bambanci, don ni ma daga ganin nan ba ɗaya da muke da ita ba. Don ko kai ma idan ka nuna ba haka ba ne, to lallai za mu samu matsala. Ko ba Kuluwan ka zaɓa ba? Ya ce na zaɓe ta mana. Ina dai tausaya mata ne. Duk ɗaya na ɗauke su tun da ‘'ya'yana ne na haife su. Ta ce ni dai na bambanta su. Me ake yi da Kuluwa watsatsiya? Ya dube ta. Ɗa na kowa ne, kuma fata na gari lamiri, shi ya sa kai in kai mai kyau za ka ga mai kyau. Ya sa kai ya fice ya barta tana cewa to ai ba sai ka sake ni ba ka zauna da Kuluwa. Ta juyo ta zuba mini ido, kwashi tsiyarki ki koma watsatsiyar banza. Tashi muka yi ta kai ni har cikin wani wuri na daban ya tsana. Na ji ranƙwashi tamkar zan sake fitsari, na koma gurin kwanciyata na raɓe a kan tsummo karan kayana. Shi kuwa Ado ɗakin Hajja ya koma, wato kakar shi mahaifiyar baban shi, dattijuwa ne mai shekaru, ta ga jiya ta ga yau, goben ma kuma za ta gan shi in Allah ya nufa. Hajja ta haifi 'ya'ya sama da nawa suna rasuwa da mijinta mai gari Malam Shehu, wadda da ƙyar suka tsaya guda uku. Mai gari na yanzu, sai kuma Alhaji Sallau, sai ƙanin shi mai garin Kawo kenan Alhaji Sidi, sai kuwa ƙanwarsu ‘yar auta kenan mai suna Mairo. Ta yi aure ne an kai ta Garko, mijinta Alhaji Ɗahiru. Daga bisani suka koma cikin garin Kano don shi ma'aikaci ne na gwamnati, domin yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi boko zamanin ana gudun boko. Gwammaje suka zauna, daga bisani ya samu matsayin sakataren gwamnati, suka koma Nasarawa cikin jerin gidajen masu kuɗi. Mairo ta rusa ta rasu ne a gurin haihuwarta ta biyu. Bayan gama zaman makoki, Hajja ta koma ƙauye tare da jikanta Muhammadu Bello. Gurinta ya zauna na tsawon shekaru 6, sannan mahaifin shi ya zo ɗauke shi don sa shi a makaranta. Duka-duka hutu ne yake sa kawai a kawo shi ƙauyen nan gurin Hajja kafin kuma a mai da shi ƙasar waje gaba ɗaya. Wannan kenan. Daga littafin Idan Rana Ta Fito, littafi na ɗaya, littafin Halima Abdullahi Kemashi, ni ko ɗan Hamza na karanto muku. Ado ya zauna a bakin gadonta ne ce tsohuwa mai ɗan koko, Allah kashe ki mu sha gumba. Ta ce to ragon namiji, daga ina kuma? Ko gurin budurwar ka je ne? Ya ce ai dai kin san dai ni kam ba ni da wata budurwa a ƙauyen nan. Ta ce to ka zauna karatun shirme har ka tsufa ba? Na ce Hajja kenan. Ba kya zuwa birni ne shi yasa kike ganin kamar mu manya ne, da kin ga maza manya da basu yi aure ba suna karatu. Ni fa insha Allahu zan kafa tarihi a ƙauyen nan. Hajja ta ce Allah sarki, burinka kenan fa kullum faɗinka tarihi tarihi, to tarihi tun kafin ka zo duniya ake kafa shi. Ya ce to ki taya ni da addu'a. Ta ce addu'a ina yi maka, amma dai ni kam na fi roƙon Allah ya sa in ga matarka kafin ya ɗauki raina. Ado ya ce to za ki ga matata insha Allahu. Ta ɓalli goro tana taunawa ta dube shi, yauwa kuwa wace irin yunwa ka ji jiya ne har ka cinye tuwon nan duka? Ya ce ba ni ne na ci tuwon ba. Ta ce ni na sani ba zai wuce baƙo kai ba, yake shingida wata yarinya ce yar gidan wanzamai, marainiya ce. Nan ya koro mata bayanin yadda suka yi da Kulwa. Ta ce Allah sarki, na san uwanta, yarinya ce mai haƙuri da ladabi, gurin haihuwa ta rasu, sannan kaf ƙauyen nan maza da mata babu wadda bai san wuyar da yarinyar nan take sha ba a wurin kishiyar babarta. Kai ma dan baka cika zama a ƙauyen nan ba ne. Ya ce ya dace su baba su taka mata birki. Hajja ta kama baki, ina ka taɓa ganin an yi haka? Ya ce to ba shine mai gari ba, dan dai kawai yana mai gari sai ya kama shiga harkan gidan wani. Ina ce sai an kawo ƙara tukunna zai iya hukunci. Ado ya ce to don dai kawai ɗan ƙauye ne, amma a birni har ƙungiya ake yi domin kare haƙƙin ƙananan yara. Hajja ta ce to su kansu a waye yake ai. Ya miƙe tare da cewa bari na je na duba wani littafi. Ta ce aikinka kenan dama karatu, to alhuda huda sarkin karatu. A tsurawa littafi ido ba alƙur'ani ba, ba ahalari ba bare hadisi.
Ya fita tare da dariya yana cewa, Ƙur'anin mukan duba ai shi mukan duba shi ɗin ma haka muke. Ta kwanta tare da faɗin, ƙaryar banza, wannan rubutu rubutun bokon banzan ne ƙur'ani? Ya fice yana dariya. A gefe guda kuwa muna zaune ni da Binto muna hira, ina ba ta labarin taimakon da yayanta Ado ya mini, kasancewar yau Lahadi ne, domin duk Lahadi nakan samu sassauci don Baba Gaje tana zuwa cin kasuwar Lahadi a Makoli. Wani sa'in ma har takan tafi da Hinde take zuwa, yau kan dai bata je da Hinde ba. Suna gindin bishiya su ma suna zaune suna hiran su ita da su Salame. Ashe zancen mu suke yi, Hinde tana son yin ƙawance da Binto, amma ita Binto a gaban kowa tana nuna cewa ni ce ƙawarta, kuma dalili na take zuwa gidanmu. To ashe suna jin mu lokacin da nake cewa Binto Adon ku yana da mutunci don ranar ya taimake ni. To bayan tafiyar Binto na dawo daga rakiyarta, sai su Hinde suka zo suka sa ni tsakiya. Muna ji kina cewa Adon su Binto yana da mutunci, mu za ki yi wa salo? Me ya haɗa ku da shi? Na ce to ni dai ai da Binto muke hiran mu ba da ku ba. Laminde ta ce da Allah san ki ƙyale ta, Adon ne zai kula ta? Ki ga kyawawan 'yan mata da suke ƙauyen nan bai kula su ba sai wannan kucaka ƙazama mummuna baƙa yar mai tsitsiya da ke ɗin. Tallata shi wawuya. Na ce to shikenan, ce muku nai da wani abu tsakanin mu, ina ruwana ma da samari. Amina ne ta taɓa zancen tare da cewa to ina ruwana da samari, in dai ruwansu, ina dai ruwansu da ke, banda ma wani abin nan wa zai da ke bandaro. Hindi ne ta taɓa zancen ta ce to su wane ne mahaukaci, wani mahaukaci ne zai aure ki ma, dubi ke yadda kike. Allah su jummala, wato mahaifiyar Salame, sai suka sheƙe da dariya, suka yi dariya, dama manyan ba ta kansu suke ba. Na bar su a gurin na koma can gefe na zauna ina tunani. Na sani ni baka ce kuma bana daga cikin kyawawa, gaskiya ne su Hindi ba ƙarya suka yi ba, sun fi ni kyau, don haka ban taɓa tunanin cewa za a waye gari wani namiji ma ya zo ce yana sona ba, bare kuma Ado da yake ɗan gidan mai gari, ga kyau ga karatun boko, gashi yana zuwa birni yana ganin masu kyau. Yanda Bintu ke labarin matan birni, ina so ne kafin Allah ya ɗauki raina ya kawo min sanadin da zan je birni na sha kallo. Na ga irin hanyar da Bintu ke bani labari, wai kuwa komin dare za ka samu titi da haske, wai wani lantarki ne da ruwan da ta ce mini ana matso shi daga famfo. Muryar baba na yana cewa Jidda lafiya ya kika yi tagumi? Na miƙe tare da amsar jakar shi ta wanzanci na ce sannu da zuwa baba, ina tunanin birni ne. Wai baba kai baka da dangi a birni ne? Murmushi ya ce ba ni da kowa a cikin birni, sai dai kuma a da mu mukan je birni. Ya nufi ɗakin shi, na bi shi ina cewa ni dai ina so na je na ga birni ko don ma na yi kallon abubuwan da Bintu take ban labari. Dariya ya yi daidai lokacin da ya zauna gefen katifar shi ta rimi, wato ta auduga. Jidda kenan, in kika je birni ai sai ki bata saboda shegen kallon tsiyan da kike da shi. Na yi murmushi, in Bintu tana bani labarin birni baba sai na ji tamkar gani nan a garin. Hakan yasa koyaushe nake son zuwa sannan in je kasuwan Garko, amma Baba Gaji ta ki bani dama. Ya dube ni cikin tausayawa. Kada ki damu, wata rana za ki je har cikin birni. Nan ma na yi dariya kawai. Na ɗibo masa ruwa ya sha. Ranar kasuwar Garko ina zuba abincin sayarwa a cikin kwanuka, ina kallon su Hinde suna ta kwalliya don zuwa kasuwa su da ƙawayensu. Dama duk ranar kasuwa Hinde ba ta zuwa talla. Sha'awa suke bani, sun ci ado gashi sun sa jan baki. Hinde tana da turarukanta ɗan duwala wadda Baba Gaje ta siyo mata daga kasuwar Makoli. Ga sabuwar atamfarta game da gyalenta. A raina ina cewa a'a, ka kai ni in ga shafa jan baki, ko da ma ba zai yi mini kyau ba na shafa nawa. In dai ji yanda ake ji kawai da yadda ake saukar komai a gadon baya. Za ki yi ki tashi ne ko kuma za ki tsaya tsinannen kallon banzan nan naki na tsiya? Su Hinduwan ne baki sani ba. Na kwala ihu saboda dukan da aka min a gadon baya. Su Hindi suka shiga dariya tare da nuna ni, wai bakina kamar na yaron kare. Lanto kuwa ta ce ba gara ma na yaron kare ba da wannan Mai siffar gwaggon biri suka sheƙe da dariya. Na share hawayena, na ɗauki tallena na fita. Duk ranar kasuwa babu ciniki sosai domin mutane suna tattafiya kasuwa, don haka nakan sha wuya kafin ya ƙare. Allah sarki. Wannan kenan. Har yanzu dai daga littafin Idan Rana Ta Fito kuke sauraron wannan daddaɗin labarin littafin Ke Mashi ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Amma dai kafin in ci gaba zan huta a nan, sai na dawo daga hutu rabin lokaci zan ɗora daga inda na tsaya. Wannan kenan. A ranar wata Juma'a, a bisa al'adar garinmu, to za ka samu cikin ƙauyukanmu kowace yarinya ta ci kwalliya da sabon kaya suna tallan su cikin sha'awa da burgewa. Musamman ma da yamma, to haka za ka dinga ganin 'yan mata. Haka zalika 'yan matan gidanmu ma suna cikin jerin waɗanda suke wannan kwalliya. Ni kuwa ko da na yi kwanaki ma ba wadda zai damu da ni. Sai na yi kwanaki da dama ban yi wanka ba, wanda duk da na fi kowa ɗebo ruwan da za a yi aiki da shi a gida. Kamar yau ma ni ce na ɗebo wa Hinde ruwa, na koma na ɗebo nawa domin na yi wanka, amma sai Baba Gaje ta ce wannan wankan baƙi asarar ruwa ne, tunda dai ko na yi ma kamar ban yi ba. Bugu da ƙari kuma babu sabulun da zan yi wanka da shi. Baba da yake shirin tafiya masallaci ya kalli Baba Gaje ya ce mata ga sabulu na nan ta ɗauka ta yi wanka, ai ko da bata canza ba dai za ta ji daɗin jikinta. Cike da masifa da bala'i ta hayayyako mishi ta ce ba za ta yi ba, ina ma ruwa, ina ruwa na ma da jin daɗinta, ni dai ta zo ta ɗauka mini goro ta tafi. Ya ce ban da abinki, idan yaro ya fita talle da tsafta ma zai fi ciniki, ni dai ba za ta yi wanka ba. Da ba haka take fita ba kuma ta yi cinikin, shi kenan, Allah ya sa ki gane. Jimmala ne ta kalli Gaje ta ce mata ina ga dai yaya so yake Kuluwa ta yi gasa da su Hinde. Ta ce bar shi, nufinsa kenan, kuma shi ya san sama ta yi wa yaro nisa. Ai ba zan taɓa barin ta ma ta yi wani tsafta ba, bare har ma wani ya ganta ya ce yana son ta. Haka za ta ƙara rayuwarta tana yi mini talle a gidan nan. Na miƙe cike da tausayin kaina, na ɗauki tiren goron nan ina hawaye na fita na bar su Baba Gaje tana ta ba su labarin bururrukanta a kaina. Waje na samu na zauna, su Hinde kowacce tana gyara ɗaurin ɗan kwalinta, suna shawaran bi ta kofan gidan mai gari saboda gurin yakan cika da mutane. Sannan kuma samari suna taruwa a wurin suna tsuga gyalulluwansu a ƙugu gwanin sha'awa. Ni ma ina biye da su na toshe hanci na, suna toshe hanci wai wari nake yi, suna ta yi mini dariya. Kamar kowace Juma'a dai gurin nan cike yake da dattijai da kuma magidanta, sai kuma 'yan samari a can gefe cikin ado suna nan abin su gwanin sha'awa. Cikinsu kuwa har da Ado, yana sanye da shaddan fara ƙal da hula wadda aminin shi ma Sama'ila ɗan gidan liman haka suke. Tun kafin mu ƙariso su Hinde suke faɗin kai yau har da Ado, Allah dai ya sa ni ma na burge shi, wannan ta ce ko kuma ni ba, wannan ta ce ita dai. Sanda muka zo dab da su za mu shige ne da alama bana cutar da kai, bana cusa kaina gurin nan, sai kallo na kawai suke yi. Barin ma Ado wadda ya fita daban a cikin samarin ƙauyen nan, sai na ji murmushi cikin ƙasaita ya kama ni. Murmushi ya shi ma ya ce a'a Jidda zo mana. Dukkanin su Hinde suka tsaya tare da wayoyowa. Na nufi gurin su cikin ladabi da biyayya, na sunkuya na gaida su har ƙasa. Ado dube ni muryarsa ƙasa ƙasa ya ce Jidda ya ke baki wankan juma'ar ba? Na sunkuyar da kaina tare da cewa an hana ni yin wanka ne, kuma ko da na yi ma ba za a bani kaya na sa ba. Na furta haka game da ƙasƙantar da kaina. Ya ce na ga goron naki nawa ne? Na miƙa masa. Sama'ila ya amsa tare da cewa nawa nawa ne? Na ce ƙwandala ne da kuma ‘yan ficika. Ado ya ce duka duka guda nawa ne? Cikin zumuɗi na ce sai dai a irga a gani sai a lissafa. Ina gana 45 ne. Da ya gama lissafi sai ya amsa ya cire min su kyau ga su nan. Sannan ya ce da Sama'ila don Allah saka goron nan kai sadakan shi. Nan fa suka shige cikin wurin nan ya raba goron nan. Na kalli su Hinde kowace tana cika tana batsewa, babu ma kamar Hinde.
Gida ta juya cike da fushi, ya bani tiren goron da ke hannun shi wadda ya zaɓa. Shiga cikin gidanmu, kin san Hajja? Na ce eh, kakar Binto. Ya yi murmushi ya ce to ki bata, ki zo ki amshi kuɗinki. Da sallama na shige cikin gidan nan, cikin ladabi na gaida babar su Binto da babar Asma'u ƙanwar Binto. Binto ta fito tare da cewa muryar wa nake ji kamar Kulwa? Nan ina dariya na ce gani nan kuwa. Muka shige ɗakin Hajja, dama daga nan ta fito. Na gaida Hajja, sannan na bata goro, na ce gashi in ji yaya Ado. Ta amsa tare da faɗin Adamu kenan. Allah sarki. Kakan ta ji goro ne mai kyau, kuma ana sa ran aurar da ni kenan. Kamar ya san tuni na goge waɗanda ya kawo mini rannan na cinye. Bintu ta ce ke ma Hajja, ke dai baki da wani abu sai cin goro, gashi ba haƙori kike da shi ba. Ta ce ke yarinya dan gidanku ki samu ma haƙoranki su yi ƙarko kamar nawa ki gani. Muka yi dariya, na ajiye tiren gefe. Ta ce la kin saida? Na ce eh, ya Ado ne ya siya ya raba mutanen da suke ƙofar gidan nan. Bintu ta ce Kulwa, ni kan ko dai Adon nan ya gani yana so ne. Na zaro ido na ce haba Bintu, yanzu har da ke a cikin masu zagi na? Ta dube ni cike da dariya tana shafa foda, ta ce to menene ya kazancin zagi? Na ce ke ma dai kin san Ado me zai yi da kucaka kuma mummuna yar ƙauye irina. Bintu ta ce ke Kulwa, shi so ina ruwan shi da wannan? Na ce to shi dai tausayi na kawai yake, shi yasa ni da Baba Gaje ta ce ba za ta taɓa bari na na yi wanka ba fure har na yi tsafta wani ya ganni ya ce yana so. Cewa ta yi fa a haka zan mutu ina mata talle, ba zan taɓa koda aure ba, sai dai na tabbata ina mata talle. Bintu ta daina kwalliyar da take ta zuba mini idanu. Me babanki ya ce? Lokacin ya riga ya fita, kuma koda a gaban shi za ta faɗi haka ba zai iya komai ba. Muryar Hajja muka ji ta ce kada ki damu Kulu, ba za ta yi abin da Allah bai yi ba. Akwai addu'o'i da dama a gurin Ado. Idan kin samu dama irin haka sai dinga koya miki na tsari, domin yanzu kai ya waye, bokaye sun daina cin kuɗin mu a banza. Kaf gidanmu nan da kika gani da Allah muka dogara. Na ce to zan dinga yi har ma in koya wa babana in bai san su ba. Na ce zan fito. Binto ta ce da Allah ɗan jinkirta mana, kada ki je a ce ki ɗauki na hindin nan. Na ce haka ne. Daga nan muka ci gaba da hiranmu, tana bani labari wai jiya Sama'ila ɗan gidan liman ya ce yana son ta. Na ce to ke ma ki so shi mana Binto, na ga yana da kyau sannan yana da ilimin shi har ma da na 'yan birni. Binto ta ce wai boko? Na ce eh mana. Ta ce ya Ado yake koya masa fa. Na ce to ko shi yake koya masa, kin san ko yadda nake jin 'yan matan garin nan suna labarin Sama'ila da Ado. Ta ce na sani mana, dama ban ba shi amsa ba, amma yanzu kin ga dole in ba shi amsa in ce na yarda. Hajja ta ce lallai kam, to ai ko kin ƙi ma, in dai har liman ya samu mai gari ai a riga an gama magana. Na ce to gara ma dai ki yarda ɗin kawai, na yardan ya fi. Shirun da Ado ji ne ta yi yawa ya sa shi ya san dalilin da ya sa kenan ya biyo ni cikin gidan domin ganin shin lafiya. Hira ya samu muna ta ya dube ni, na zata kin tafi ne. Na girgiza kai, yanzu dai zan tafi. Bintu ta ce gara na ɗan saka na ɗan bari ta gama ta raka ni. Ya miƙo mini kuɗi, ƙirga ki gani sun cika. Na lissafa na ce sun cika, na gode, Allah ya amfana. Sai ka ce na baki wani kyauta. Hajja ta ce haka rayuwar take. Murmushi ta ce yawwa, ina ruwan Kuluwa. Ado da Allah ina so dama ka koya wa yarinyar nan addu'o'i na tsari, saboda na saurari hiransu ita da Binto yanzu yadda take bayani. Zan zo mu yi maganar anjima. To bari na je zan rubuta wa mai gari wasiƙa yanzu. Yana fita na bi shi da kallo, rayuwar shi tana ban sha'awa. Binto ta shigo da kayanta masu kyau. Na sai gaskiya kan kin yi kyau Binto, ina son na ganni na yi kwalliya kamar haka, amma abin da ba zan taɓa samu ba a gare ni kenan har abada. Hajja ta ce da Allah ki daina wannan zancen, kuma ki daina ɗeba tsammani daga rahamar Allah. Don haka kada ki damu, Allah ya sa da rabo. Binto ko cewa ta yi ko za ki wanka ne sai na baki kaya ki sa. Na zaro ido tare da cewa wa ki ce yau a kashe ni kenan. Bintu ta ce ta shi kenan.
Na yi wa Hajji sallama tare da sauran matan gidan muka ɗauki hanyar fita. Mun samu Ado yana rubutun wasiƙa kamar yadda ya ce. Na dubi Bintu ina mamakin yadda Ado ke rubutu ne. Nan kuma ya san abin da yake rubutawa. Bintu ta soma dariya, kin je ki ai to wannan shine bokon ɗin. Ya sani mana. Na kaɗa kai cike da mamaki, inda wana ne da yake wannan da ya koya min. Bintu ta ce ya sha tara mu a gidan nan yana koya mana da su Asma'u, ya koya mana ABCD, da ya ga mun kasa yi ne sai ya watsi da mu, kin san shi baya son hayaniya. Na ce kin ji daɗin ki wallahi kuwa. Ni kan dai ban samu wannan gata ba, amma kina ganin zai iya koya mini addu'o'i? Ta ce me zai hana, ballantana in kina da saurin ɗauka za ku fi shiryawa. Na ce zan dage. Daidai bishiyar ƙofar gidanmu nan muka yi sallama da Bintu na shige gida. Baba Gaje tana talgen tuwonta ta bi ni da kallo har na ajiye tiren ta na zo na ce ga kuɗin. Daga hannun zanina na kunce na miƙa mata, ta ƙirga ta zuba cikin lalitanta, sannan ta ce to ki tsaya, ai Hinde ta ce juye Ado ya miki shi yasa. Na ce eh, Ado ne ya saya wa mutanen ƙofan gidansu da kakarsa. Ta ce oho, ke dai kika sani, in ma lalata yake yi da ke wannan abin kunyan ya same ki, kiya nemi wani gidan uban. Sannan kuma ga wancan tulun, ki je ki ɗebo mini ruwa na randa don na kokon safe yau, tun daga ga ke ma ai na huta da biyan lada. Na ɗauki tulu na fita. Wannan kenan har yanzu daga littafin Idan Rana Ta Fito, littafi na ɗaya kuke sauraron wannan daddaɗan labari tare da ni naku ɗan Hamza. Don haka yanzu bari mu bar ƙauyen nan mu koma ɗaya gefen domin ganin wace wainar ake toyawa. MB Tahir kenan shi ne ya fakin ɗin motarsa fara ƙal kamfanin Toyota. Ya fito ya kulle ta, kai tsaye ya nufi cikin gidansu. Zaune yake akan kujera, wasu na tana kallon Najeriya fim a tashar African Magic. Ta dube shi, "Brother, sannu da zuwa." Ya ɗan yi murmushi, "Yauwa Husna, ina Hajiya?" "Tana ciki tare da baƙuwa ne." Ya zauna, "To ba ni ruwa in sha." Ta nufi firij ta ɗauko ruwa. Ɗazu take cewa Daddy ya yi ta neman ka a waya bai same ka ba. Ko ya same ka ne? Ce eh, ya same ni. Safina ta fito daga ɗaki kenan tare da cewa, "Bros, Anti Basma ta zo ɗazu amma ta je gidan Anti Mina." Husna ta ce yes, ni na manta ma ban faɗa maka ba, wai ka jira ta in ka dawo. Ya miƙe tare da cewa to Allah ya sa dai ta yi sauri domin wanka kawai zan yi na fita. Ya nufi gefen shi ɗauke da goran ruwan faro. Yana fitowa wandon jeans baƙi da t-shirt mai kalar sararin samaniya ya sa. Ya yi matuƙar kyau sannan ya yi wankansa ya fito. Wankan tarwaɗa ne kuma dirarre ƙarfaffen namiji mai suran ƙarfi, dogo ne mai ƙwarjini da haiba. Sai dai kuma miskili ne wadda kafin mahaukaci ban haushi. Shi ne ɗan farko a gurin mahaifin shi Alhaji Tahir, kuma ɗa ne namiji kacal wadda ya fi soyuwa a zuciyar mahaifin nan nashi saboda biyayyarsa da kuma ƙwazonsa. Ya yi karatunsa na primary school a SBB Nursery and Primary wadda take Nasarawa, sannan ya yi secondary school ɗinsa a England har zuwa jami'an shi. A san mahaifin nan nasa ya so ya zama likita ne, amma shi kuma ɗan nasa sai ya rikide zuwa ɗan sanda. Ya halicci kwasa-kwasai da dama da taro da kuma wasu abubuwa ya tare da dabaru na binciko masu laifuka daban-daban. Kuma yadda ya duro gida Najeriya, to bai sha wahala da hukumar 'yan sanda ba, cikin take ƙasa ta ɗauke shi aiki. Dubawar farko da ya yi na wasu takardu nashi, ya yi sa'ar samun wani matsayi babba. MB Tahir kenan, ɗan sandan ciki ne, yana da kimanin shekaru 28 yanzu a duniya. Hajiya Shuwa, matar mahaifinsa, tana da yara biyu, Husna 'yar shekara 8 da kuma Safina 'yar shekara 14. Kyakkyawar mace ce mai ji da kanta, 'yar boko ce, ma'aikaciyar NNPC. Alhaji Tahir kuma yana matuƙar tan sosai. Ya aure ta ne bayan mutuwar mai ɗakin shi Hajiya Maryam, wato mahaifiyar MB Tahir. Yanda ta nuna kara ƙarara ba ta son MB ɗin shine silar da Alhaji Tahir ɗin ya sa ya kai shi ƙasar Turai domin ya yi karatun shi na gaba a can da firamare. Lokacin da ya dawo a matsayinsa na ɗan sanda cikakke ƙwararre, sai Hajiya Shuwa ta ɓoye aƙidarta na ƙin nashi da take nunawa, sai ta nuna tana son shi tamkar ɗan da ta haifa.
Hakan kuma ko me za ta yi ne a nan gaba, tana dai shawara ne da shi da nufin a dole sai ta yarda ƙaunar shi take tamkar ɗan cikin da ta da haife shi, ko zai jima ta samu burin ta kai. Amma ya jima da harbo jirginta, yana binta ne kawai sau da ƙafa da kuma addu'ar Allah ya sa nan gaba ta canza halinta. Ita kuma cikin zuciyarta tana matuƙar ƙin shi da take yi, ta so a ce ‘'ya'yanta maza ne, amma gashi nan tilin haihuwa da take haihuwa biyu da ta yi sai ya tsaya tak. Nata ra'ayin ‘'ya'yanta su zama su kaɗai ne a gurin mijinta, su gaji ɗumbin dukiyar da mahaifin nan yake da shi, duk da cewa ita ma mahaifin nata mai kuɗi ne. Mahaifinta Alhaji Shu'aibu Turaki ɗan majalisa ne na tarayya, mutumin Maiduguri ne ɗan asali kuwa. Mahaifiyarta Shuwa Arab ce, ta rasu duk da dai bata fi shekara 3 ba. Su huɗu ne a gurin mahaifin nata suke ‘'ya'yansa, kuma ita ce babba. Ƙannenta biyu ne, Nasir da Nazir, sai kuma ‘'yar autarsu Basma. Lokacin da zuciyarta ta soma saƙa mata ta kashe Muhammad Bello, wadda sunansa ya koma MB Tahir. Tun daga primary school ta soma shirinta na farko, saboda tana son ta yi abin baƙin ciki, ta yi kuma abin cikin ta yi abin a cikin siyasa da lumana, ta yadda babu wadda zai zarge ta. Sannan gashi jami'in binciko masu laifi ne, ta sani sarai idan dai bata yi taka tsantsan ba to zai yi mugun gano shirinta. Shirinta na farko shine ta tilasta ma kanta ne son shi, na biyu kuwa kawo ‘yar autarsu wato Basma gidan domin yin hutu. Sannan ta sanar da ita cewa tana so ta yi duk wani ƙoƙari da za ta yi domin ganin MB ya so ta. Ta sanar da ita cewa shi ɗin sai ta yi da gaske, domin mata ba su gaban shi. Kasancewar Basma tana da matuƙar kyau tamkar 'yar Indiya, gashi kuma a gadon bayanta, gata da sanyin murya mai daɗi, bata sha wahala ba gurin jefa shi cikin tarkon sonta. Sai dai inda matsalar take, inda aka samu tuni zuciyarta ta sarƙu ita ma da mugun son shi, so na gaske, wadda kuma yayar nata ta gargaɗe ta da cewa kada ta sake haka ya faru, duk da dai bata san nufin irin ‘yar tata game da aikin da ta sa ta ba. Ta ki nuna mata halin da ake ciki ne game da son MB da take yi. Ranar farko da suka so maganin juna ne zukatansu suka buga suka sarƙu da son juna a tsarin so. MB baya wasa da damar shi idan dai ya ga abu in ta zo, saboda Bature ya ce so ɗaya so ɗaya ake take zuwa a rayuwa. Fannin aikin shi kuwa rayuwar shi, don haka ya kasa sanar da Basma nufin shi, bata ma san takamaiman abin da yake ciki ba. Lokacin da ya sanar da ita kuma kai tsaye sai ta amince mishi. Murna Hajiya Shuwa ta yi sosai lokacin da ta ga ƙanwar tata ta cika mata aiki, don haka sai ta ce da Basma, in ta kama buri na zai cika, ba sai kin aure shi ba za a yi hakan. In ya so ki aure zaɓin ki bayan na cika burina, sannan na saka ki aiki. Ina so zan saka ki ke duk abin da na saki, kuma duk abin da kike so a duniyan nan zan yi miki. Kuma na fi so ki riƙe komai a cikin ranki, ma'ana kada ki sanar da kowa ko da su Husna ne. Ki tauna, ki tuna fa, ki haɗiye, ki tauna ki haɗiye, kin san dai ke ƴar ƙanwata ce. Ta kai ƙarshen zancen nata ne tare da murmushi gami da dafa kafaɗar Basma, sannan ta ce, to anti, amma fa ina son ki san burin nan naki. Girgiza kai ta ce, ba yanzu zaki sani ba, sai nan gaba kaɗan zaki sani. Basma ta ce, to shikenan. Ta tashi ta fita. Kwance yake rubda ciki a tsakiyar gadonsa, ƙafafunsa suna zube a ƙasa yayin da ya ɗora su a cikin hannun shi da kuma kanshi ya miƙar a filo. Filon ne tsaye, taimakon wurin ne ya gicciye shi kamar yadda aka fi. Bacci yake yi, domin kuwa a kwanakin nan wani aiki ne ya hana shi bacci, sai yanzu yake samu ya bacci. Kowane lokaci ya fi mai da hankalin shi ne ga yadda zai binciko waɗanda ake bincike. To yanzu kuma hankalin shi ya karkata ne ga yadda zai binciko waɗanda ke yi wa family ɗin nan, family ɗin Alhaji Biliya, tsohon ministan Abuja, kisan mummuke. Sai a jiya ne aikinsa ya kammalu, don haka yau ne ya samu wannan daman bacci. Sama sama yake jin wayar shi tana ringing kusan sau huɗu kenan. Cike da bacci ya kalli fuskar wayar, tsaki ya ja sannan ya ɗaga wayar. Husna, yaya dai? Hajiya ta ce ka zo, za mu fita ne har da Daddy.
Ina za mu? Ya tambaya. Ta ce, sai dai in ka zo ya faɗa maka. Ya kashe wayar, ya miƙe, ya miƙa, ya shige toilet, ruwa ya watsa ya fito, ya yi fes cikin blue ɗin jeans da farar riga. MB yana son ƙananan kaya, idan ka gan shi da shadda ko yadi to Daddy ne ya ɗinka mishi, shi ya tilasta mishi ya sa, ko in za su je ɗaurin aure ko ziyaran dangi. Ya same su ne a cikin falo da mahaifin nashi kawai ke jira. Cikin girmamawa ya kalle ta, "Sannu Hajiya." Cikin murmushi ta ce, "Yawwa Muhammad, ka yi kyau sosai fa." Safina ta ce, "Hajiya, brodan mu fa ya san kaya, duk kayan da ya sa suna mishi kyau sosai." Husna da Hajiya suka haɗa baki gurin cewa tabbas. Guntun murmushi ya ce, "Na gode." Ta ɗan ya ɗan yamutsa fuska tare da cewar, "Ina za mu?" "Za mu zaga gari ne, Daddy yana fitowa." Ita ma haka take kiran mai gidan nata. Muryar Daddy suka ji ya ce, "To gani nan na fito." Ga zaton yan biyu kuwa gidan abokan Daddy za su je, kila ana yin wani abin ne. To kuma biki ranar Sunday. Haka dai ta sakawa yayin da suke tafi cikin jin daɗi. Direba ne yake jin su, gefen shi MB ne, baya kuwa Daddy ne da Hajiya, tsakiya kuwa su Husna ne. Shahararren gurin shaƙatawa suka nufa. Bayan sun yi fakin ne suna fitowa, shi dai bin su kawai yayi a baya, mamakinsa ganin gurin cike da jama'a. Sai da suka isa gurin sosai ya gane birthday suka zo, sai dai bai san ko na wane ne ba. Hannun shi kuwa Hajiya shi wata kama zuwa gaban teburin nan da kek mai kyau yake. Basma ya gani ta iso cikin sauri tare da faɗin a yi mata afuwa, ta so ta makara. Ƙannin shi suka zagaye shi tare da Daddy. Ashe wai shi ake yi wa birthday ɗin na cikan shekaran shi 29 a duniya, kuma Hajiya shi wacce ta shirya mishi. Lokacin da ya yanka kek ɗin nan, ita ya soma ba ma, sannan Daddy, sai kuma Basma. Ya yi haka ne domin zuciyar shi bata yadda da ita ba. Ya san duk shirinta a kan shi, kuma yana zarginta game da alaƙarsu da ƙanwarta, wai alaƙarsu da ‘'yar ƙanwarta ta. Ya sani Basma tana matuƙar son shi da gaske. Ita ma Basman tuni ta yanko kek ɗin nan ta bashi. Nan fa guri ya rikice da ciye-ciye da shaye-shaye. Biki aka yi sosai, yana zaton har kati ma ta raba domin ga abokanan daddyn shi nan. Daddy kuwa nan ya dinga zagawa da shi yana gaisawa da abokanan shi. Ita ma Hajiya ta nuna shi ga ƙawayenta da yawa da dama ba su san shi ba. Idan suka faɗi haka sai ta ce shi ya san shi ya sa ma ta shirya wannan biki ba tare da sanin shi ba, domin lokacin da ya dawo ta so ta shirya masa sai ya ce baya so. Abokanan Daddy da yawa sun ƙudurci aniyar shawartar Daddy ko zai haɗa Muhammad aure da 'ya'yansu. Yakan ce ga matar da ya zaɓa can, ya nuna Basma. Bayan 'yan kiɗe-kiɗe da ciye-ciye da tanɗe-tanɗe da shaye-shaye, aka raba abubuwa masu yawa. Haƙiƙa ba dan yana hasashen dan a kalar shi da tunanin shi a kuma a gaban shi aka haɗa wannan biki ba, to lallai kam da ba zai yi farin ciki ba, dan abin ya burge shi, musamman ma idan ya kalli kyaututtukan da ya samu. Ƙawayen Basma dama su ma sun zo tun daga garin Abuja, kuma sun nuna mata murna tare da yaba ma zaɓinta. Shi ma ya gaisa tare da yi musu godiya. A cikin mota kuma lokacin da za su koma gida, Basma mita ta shiga yi wa MB da cewa maimakon ya fara ba ta kek ɗin nan a matsayinta na matar da zai aura, ya ce Hajiya ce ta dace in fara bata domin ita ce ta shirya. Daga ita na so in baki, sai kuma na ga Daddy ya saki jikin shi, shi zan bawa, har ya buɗe baki, sai na daure na bashi. Dariya su Daddy suka yi, amma ita Hajiya sai ta fassara maganar shi da cewa kenan da guba ta sa a cikin kek ɗin ita ce za ta fara mutuwa. Sai murmushi ta ce, in ma zan zuba guba sai na yi a cikin taron jama'a. Wata zuciya ta ce mata ba nufin shi kenan ba, ai yaron ya yarda da ke ne. Hajiya Kilishi ta kalli Hajiya Shuwa ta ce, ashe kina da babban ɗa haka? Ta dube ta. Ina da babban ɗa mana, tuntuni baki san shi ba ne. Ta taɓe baki, ɗan mai gidana ne fa na fari. Cikin mamaki Kilishi ta ce, shi ne ɗan da kika rako, wato ɗan da dai kika rako mata duniya, kika cire waɗannan maƙudan kuɗi domin kawai a yi bikin Turawa na ranar haihuwar shi. Shuwa ta miƙe tsaye tana kaiwa da komowa cikin ɗakin can ta ce, kina ganin na yi wauta ne? Kilishi ta miƙe ta ce, ba ƙaramar wauta ba kuwa, yanda na gan shi yana wani shan ƙamshi, wata rana zai mai da ke abin tausayi. Shuwa ta kalle ta tare da cewar, menene shawaran ki a nan? Kilishi ta ce, da za ki iya da kin kau da kai ko kuma ki haukata shi.
Ni ma da kika gani zan so in kauda shi ɗin, domin babu yadda zan yi ne, dama ne ban samu ba. Mahaifinsu yana da dukiya ta ban mamaki. Kilishi ta ce, kin yi wa kanki kiyamun laili kuwa Shuwa? Tana jin daɗin samun na ji daɗin samun ƙawa kamar ki wallahi. Na jima ina tunani cikin ƙawaye na wace ce ta zamto aminiya ta, abokiyar shawarar sirri na. Kilishi ta yi murmushi. Tuni ta san ta samu tamu ta zo ɗaya kenan. Kin san ni ce na kashe mai gidanmu Alhaji Saddiku. Shi wata zaro ido, don Allah Kilishi? Ta sake murmusawa. Kin yi mamaki ne? Shi wata ce, dole na yi mamaki mana idan na yi la'akari da cewa ke ce mai yara mafi yawa, sannan yaran na matuƙar son ki tare da girmama ki. Akwai wata irin shakuwa tsakanin ku wadda yawanci ƙawayenmu ke ƙoƙarin koyi da ku. Sannan lokacin mutuwar tasa hadda danginsa ke suke tausayawa a halin da kika shiga, don in ban manta ba ma kwanaki 7 ba a zo an gano kanki ba, likitoci har sun so mu shawaran a fitar da ke waje. Ashe duk ke ce sila, saboda me kika aikata haka? Dariya ta yi sannan ta ce, kin san mai gidanmu yana da wani yanayi ne, ya gina wani estate yana saidawa, yana saida ko? Shi wata ce, tabbas. Kilishi ta ci gaba da cewa, to ya gina wasu har guda 8 a Abuja, a san shi wai sai sun kai 10 zai saida. Zai saida 90% na dukiyar shi zai zuba a cikin wannan ginin ne. Da ni ya yi wannan shawara, rancen kuɗin nan ya daga banki domin ya cika gida biyu, sai dai kuma na ce mishi hakan ya yi. To kafin ya kai ga hakan tuni mun yi shawara da Abba, babban yaro na, da Zina mai bin shi. Tuni Abban ya mishi ƙamshin mutuwa, ma'ana ya toshe mishi hanci da filo ya tura shi kiyama. Sai muka fake da cewa asma ne ta tashi, sannan ni na yi ta rikitacciyar ƙarya, Abba ko ya tsaya. Daga nan aka gaggauta kai shi. Labarin da nake baki da yanzu, mun sai da waɗannan estate ɗin akan biliyoyin kuɗin Najeriya kuma mun ci su. Sauran gidaje-gidajen shi da filayen shi da ragowar kuɗin shi zuwa motoci aka taru aka raba gado. Cikin mamaki game da sha'awa shi wata ce, kin burge ni kai, Allah ya baki 'ya'ya masu zuciya ne, su suna ma ba su da kishi, ba su da kishin kai, da ƙyar in za su bani haɗin kai. Yanzu kuma ruɗin su da zan yi ba zai yiwu ba, kuɗin kuma yana danƙare. Kilishi ta dube ni sosai ta ce, yana nan. Da ni mahaukaciya ce da zan bari ya auro matar ta zo ta same ni da yara guda 3 ba daɗi. Haba, sannan ta baje wannan ta yi ta zazzaga haihuwa mata da maza, haihuwar ta 7 fa. Shi wata ce, tabɗi, gaskiya banda wannan dabara da kika yi da tuni kuɗi ta zo ta tafi, kin rasa komai a rayuwa. Da sannunku, gaskiya kun yi ƙoƙari. To ni ma zan je zan yi tawa dabarar har da ma har autar mu Basma, wadda da tuni ya shige ciki, ma'ana ya soma rubtawa cikin gadon zare da na haɗa mishi, domin zuciyar shi ta shagaltu da santa. Kilishi ta nisa tare da cewa, menene dabaran ki? Shuwa ta ce, zan gyara wani kuskure na ne da na yi a baya lokacin da yake ƙarami. Na nuna mishi tsana da ƙiyayya ƙarara, inda har abin ya fito fili, na ringa haɗa shi da shakin, na ƙona shi da wuta, na yi masa azaba iri-iri cikin tafin hannu, kuma na zuba mishi barkono da a idanu. Tilas ya ta sa mahaifin shi ya ɗauke shi ya kai shi ƙasar waje ba dan ya so ba. Kilishi bai tashi dawo mini ba sai da ya dawo a matsayin cikakken ɗan sandan ciki. Shi da ya tafi karatun likita, kin san dole ne sai na yi dabaru kafin na cimma burina. Ta ɗan dakata kafin ta ci gaba. Ina so ne da zaran an ɗaura auren su shi da Basma, to zan ba ta guba ne ta zuba mishi a cikin ruwan shayi ko abinci ba tare da kowa ya zarge mu ba. Yana mutuwa shi kenan, daga ni sai ‘ya'yana, sannan nasa dukiyar kuwa ƙanwata za ta gada, domin yana amsar maƙudan albashi ba kaɗan ba ta hanyar wasu ƙasashe da muke da su. Haka zalika in yi aiki kuɗin da yake samu ba kaɗan ba. Hajiya Kilishi ta ce, kina nufin har wasu ƙasashe suna ɗaukar shi haya? Sosai kuwa. Shi ta ce, ba kaɗan ba, domin ya matuƙar ƙwarewa akan aikin shi. A ƙasar da ya karatu sun so su riƙe shi, da girma suka bar shi ya dawo gida. Kilishi ta yi ajiyar zuciya tare da girgiza kai ta ce, shawara ta a nan ina so ki bi a sannu domin ki haɗa hikimomi. Na san wannan fati da kika haɗa Yana daga cikin dabarun ki na son ki nuna cewa kina son shi, sannan ya manta da cewa kin taɓa nuna mishi ƙiyayya ko azaba. Shuwa ta ce, lallai kin gane ƙawata, kuma a duk lokacin da na fahimci wani abu kwaɓata za ta yi ruwa, to zan kira ki domin neman shawaranki, domin kina da basira. Suka yi dariya tare da tafawa irin ta ƙawaye, sannan Kilishi ta ja jakarta, to bari na tafi, sai na ji daga gare ki. Kilishi ta tashi ta fita gurin mota, ta yi mata rakiya inda direba ya ja suka tafi ta da ciki. Wannan kenan. A gefe guda kuwa, a ƙauye kuwa, lokacin da na isa na tarar ne tana tafiya talla, ta dawo daga talla. Na hango Binto, kira ta ƙwala mini, na juyo sannan na nufo inda take. Da fara'a ta ce, gida zaki? Na ce eh. Yaya Ado yana gida? Binto ta ce eh, na bar shi gida. Na ce to mu je ya ƙara mini mana, domin na haddace na jiya kam. Binto ta ce kai haba. Na ce Allah kuwa, ai zan ma biya miki. Ado na zaune a ƙofar gida yana ɗauke da wani littafi yana nazari. Na durƙusa na gaida shi, cikin fara'a ya amsa min tare da cewa kin zo ne? Na ce eh. Ya shiga ciki ya fito, ce to shiga ciki ina zuwa. Ba da jimawa ba ya shigo, domin ya san ni lokaci na kalilan ne. Ce to biya na jiya na ji. Nan take na yi bismillah na karanta masa addu'a, ya ƙara mini wani. Da haka na yi addu'o'i da dama. Cikin hakan kuwa nake karatu na. Cikin hakan ne batun auren su Bintu ya tashi, domin haka ta matsa masu Hinde ne, duk da dai an kawo kuɗin su, ni kaɗai ce babu manemi, to wai zai so ni? Ni ba kyau ba haka yadda nake, wa zai so ni? Ga ƙazanta bugu da ƙari, ga ni baƙa. Ko da yadda na lura da samarin ƙauyenmu, in dai kina fara to komai munin ki za ki samu miji. Na lura abin yana damun babana, ni ko ban damu da haka ba, dama can ni haka nake. Nan fa shekaru na yanzu 12 ne a duniya, an ce ma wai sai watan Maulidi ne zan cika 12 ɗin. Ado yana kwance a shimfiɗarsa, zuciyarsa na nazari akan Jidda, yana son taimakon yarinyar nan, to ya rasa yadda zai yi ne domin ganin ta fita daga halin da take ciki. Gashi ga ta yarinyar tana da ƙwazo, gashi kuma ya shaƙu da ita, har yana cewa idan ya tashi aure babu yadda zai hana shi aurenta. Bai damu da so ba, ya sani idan suna tare wata rana zai so ta. Sama'ila ne ya katse mishi tunanin shi ta hanyar yin sallama, ya tashi zaune daidai lokacin da shi ma ya zauna kan kujeran katakon ɗakin. Ya kalli Ado ce, yaya dai na ganka a cikin damuwa ne? Ina fata dai lafiya. Ado ya ajiyar zuciya ce, wallahi lafiya lau, wani abu ke damuna. Sama'ila ya ce, me kenan? Wannan kenan. Har yanzu muna nan a cikin littafin Idan Rana Ta Fito, littafin Halima Abdullahi ke mashi ta rubutu, ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi. To mu je zuwa don ci gaba da labarin. Ado ya ajiyar zuciya ya ce, wallahi Sama'ila, abin da ke damuna a kan zancen yarinyar nan Kuluwa, ina matuƙar tausayin yarinyar nan. Gashi ɗan zuwan da take ina koya mata karatu ya sa na fahimci tana da hankali da nutsuwa, sannan ga hazaƙa, dama ne bata samu ba. Sama'ila ya ce, gaskiya duk ƙauyen nan da wuya ka samu yarinya mai ladabi da biyayyanta hankali da nutsuwa. Ni ma ina tausaya mata. Tunanin da nake yanzu kenan, inda idan na tashi aure zan yi jihadi ko zan aure ta. Sama'ila ya ce, lallai da ka taimake ta. Ni tawa shawarar, tunda mai gari ya matsu ka yi aure, da za ka yi auren nan, ko da in ya so sai ka je ka koya mata karatun da kake so. Ado ce, gaskiya ne, na fi son in kammala makaranta ta kafin na yi aure. Izinin mai gari nake jira na tafi. Sama'ila ya ce, to karatun ana daɗewa ne? Ina so na yi digiri ne, bai fi shekara 3 zuwa 4 ba nan gaba, kuma mai gari zai fi kowa murnar karatuna tunda zan yi shi ne akan noma da kiwo. Sama'ila ya ce, gaskiya kuwa hakan yayi, amma ina mamaki a ce ka koma ka yi karatu akan noma da kiwo, abinda muka gada kakanni, kaka da kakanni. Ado ya ce, wannan za ka yi su ne cikin sauƙi a zamanance, kuma za ka bunƙasa harkar cikin wayewan kai. Sama'ila ya ce, shi ne har shekaru 3, to lallai dole mai martaba zai ƙi yadda. Ado ya ce, lallai shi ne fa ya ƙi yadda na tafi, ko hutu ba zan zo ba idan har ya amince, sai na ɗauki lokaci. Sama'ila ya ce, gidan su babar taku mai rasuwa za ka zauna? Ado ya ce, eh, ƙila nan ɗin zan zauna ko kuma cikin makaranta yadda dai ya samu. Amma ina mai martaba ko yaƙi, ina tabbatar maka da in na dawo in samu Jidda zan aure ta.
Ko da ta yi bandaro ne da ake faɗa da kwanti. Sama'ila ya ce, to Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Ya ce amin. Wata rana da daddare an aike ni karɓo kuɗin dashi, ina tafe da ‘'yar sandata ina waƙar wayyo Allah na wayyo Allah. Na lallaɓa tashi daga gadona, wadda ya cire mini kalallaɓa na shine mijina. Sai na ji muryar Ado ya ce kalallaɓa ya iso gurina. Bayan na tsaya ne ya dube ni, gani zan cire miki. Na sunkuyar da kaina sannan ya ce yaya? Na ce ya Ado, ai kai malami na ne. Ya ce daga haka kuma? Na ce haka ne kam. Ya ce eh to yanzu dai daga ina haka? Na ce zan je amso kuɗin dashi ne. To zo nan, dama ina son yin wata magana da ke Jidda. Jikina ne na ji ya min wani yanayi. Ya jingina da jikin wata bishiyar da ke nesa da mu kaɗan. Hasken farin wata ya haska gurin, ya zuba mini idanu, ni ko kaina a ƙasa ina wasa da kuɗin hannuna. Ya ce Jidda, kina ji na? Na ce ina jin ka. Sai na ji kamar tamkar wani saukar aradu a kai. Zaki aure ni? Zai ne tamkar ya ɗaura min dala da goron dutse. Sai da na yi tamkar zan faɗi don firgici, sannan na gyara tsayuwata na ce ya Ado kenan. Yaushe muka so mu yar tsokana tsakanina da kai? Ya ce Jidda, da gaske nake magana. Na yi murmushi a zatona ko da wani ne zai tsokane ni, to na san kai banda kai zaka kare min. Duk 'yan matan ƙauyen nan kyawawa ka baro su har da na cikin birni, amma ka zo ka ce za ka aure ni? Haba, ni da nake ƙazama, mummuna, baƙa, mara gata. Tausayinta ya ƙara kama shi, ya zuba hannun shi cikin aljihu ya ce Jidda, kin gani ba waɗannan abubuwa da kika lissafa suka kwaɗaita mini aurenki ba. Na kalle shi cikin mamaki sannan ya girgiza kai. Ya Ado, na sani kana da tausayi ba kaɗan ba, kana tausaya mini, amma na san ba sona kake ba. Shi aure zama ne na dindindin, zama ne na ba wai na ka zo na zo ba, zama ne da za a yi na har abada idan ya ɗore. Jidda, kina hangen nesa, na ji na amince da haka, sai dai kuwa bana jin hakan za ta faru insha Allah. Abinda kawai nake so da ke, ki amince da ni, zaki aure. Daga yau zan so mu zuwa zance gidanku. Na yi yar dariya, za ka sa Babu Gaje ta ƙara tsanata kenan domin ta mai da ni baya, saboda kada wani ya nuna yana so na. Ado ya ce lallai kam, ai kuwa idan rana ta fito tafin hannu baya kare ta. Wannan zancen haka yake, ni ma ɗan Hamza nake ce muku a cikin littafin da muke kenan. Yanzu dai ki je gida sai na zo. Na tafi ina waigen shi, anya kuwa Ado ne ko dai wani aljani ne na haɗu da shi? Abinda nake shafawa a zuciyata kenan sakawa. Washe gari muna zaune tsakar gida, su Hinde suna ta cin abinci da su Jummala. Ni kuwa ina can gefe ina cin nawa a murfin kwano. Hiran samarin su suke yi suna mini habaici tare da waƙar zambo, wai Allah Allah min tsari da auren ƙazama. Na tashi na je na yau sallar isha'i, na da na zauna, sai na ji sallamar babba kanin Ado. Ya ce sannunku, suka amsa. Ya ce wai ana sallama da Jidda. Inda ta ce Jidda kuwa aka ce maka? Ya ce eh, jiya Ado Jidda ya ce mini. Baba Gaje ta ce yana ina? Babba ya ce gashi nan a waje. Ta ce ka je ka ce tana zuwa. Ta kwala wa Hinde kira, ki je ki gani Ado na kiran ki, don na san ke yake kira ba wancan ba. Ina jin su ban ce komai ba, har ma da turare Baba Gaje ta je ta fesa wa Hinde bayan kaya da ta canja. Babana na ƙofar ɗakin shi, na je na zauna kusa da shi, zuciyata cike da damuwa domin jiya ne kawai Ado ya gabatar da kanshi a gare ni, amma ji nake tamkar mun yi shekaru da shi, wato sansa ne ya shige ni ba na wasa ba. Na ce baba, guri na Ado ya zo fa, amma Baba Gaje ta ce Hinde ta je. Baba ya kama hannuna, da Allah rabu da su, na san Ado ba zai canja miki ba tunda dai ya san da Hinde ya ce a kira ki. Ita kuwa Hinde lokacin da ta fita sai ta canza tafiya ta nufi Ado. Shi kam lokacin ya shagaltu da tunanin anya ma za a bar ma Jidda ta fito kuwa, sai ya ji takun sawu kanshi ya ɗaga, ya ji ƙamshin turare ɗan goma. Bai ɗago kai ba, ya san ba Jidda ba ce, domin ita idan ta kusanto shi sai dai ka ji ƙaurin hayaƙi ko kuma warin datti. Ya dube ta lokacin da ta zo ta tsaya daga da ta tsaya wani gantsar gantsar a gaban shi tare da cewa gani. Ya girgiza kai, ban kira ki ba malama, Jidda nake nema, ki tashi ki bani wuri, ki turo mini ita ko ki ɓace min da gani.
Ga ki wata kucakar mata da ke yayi mata wani irin duba, ki je ki turo mini ita. Ta riƙe ƙugu tare da murguɗa baki, ni ba 'yar aiken ka bace. Ta juya buguzum buguzum ta shige cikin fushi ta yi ɗaki abinta. Kin ji Baba Gaje, wai ba ni yake nema ba, Jidda yake nema. Lokacin da ta shigo baba ya ce, tashi kin ga ta dawo, tashi ki je. Na zira takalmina da slippers ɗina wadda baba ya siya mini, wadda ya ɗan fara lalacewa ba zai gyaru ba, dama Baba Gaje ke baba ke gyara mini shi. Ya bani ɗayan nashi wadda shi ma ya ɗan ɓaci. Da sauri na sa na fice. Ina isa gurin kuwa na samu kaina da jin kunyar Ado. Na risina na gaishe shi, ya murmushi. Jidda kenan, ya gida, ya gida ga ya talle? Na ce da godiya. To menene labari? Na ce yana gurin ku. Ya ce to amma zuwa yau dai kin fara so na. Na yi yar dariya sannan na ce ya Ado kenan. In ka ce haka sai na ga tamkar zagi na kake yi, domin babu wacce za ta ganka ta ce ba ta son ka, ko da a cikin birni ne. Ya sa hannu a leɓɓan shi. Kin san 'yan matan birni kuwa cewa za su yi ne ɗan ƙauye ne, su sun fi son masu kuɗi da manyan motoci. To ni kuma babu, ina da dai rufin asiri. Ya dube ni, mu gode ma Allah. Amma 'yan matan birni ba za su yarda su zo ƙauye, sun saba da wutan lantarki, mu ko babu shi a gare mu. Koyaushe ma cimar mu ba iri ɗaya ba ne da nasu. Na ce su kuwa daɗi suke ji. Ya ce sosai ma kuwa, mutanen birni ai idan kika gansu ba wani abin nan, kina ganin su ma za ki sha mamaki. Mu kuwa na ƙauye kin ga ba haka muke ba. Na ce haka ne, ina so in je birni kuwa in ga ya suke, ko da nan Garko ban taɓa zuwa ba. Ado ya ce kada ki damu Jidda, insha Allahu kin je birni kin gama. Cikin murna da ɗoke na buɗe baki zan yi magana, sai kawai na ji saukar dundu a gadon bayana hannu bibbiyu. Baba Gaje ne ta rufe ni da duka tare da cewa wato baki je mini aika ba, baki min abin da na saki ba, babu ke babu birni sai mu gani, ne za a yi wa shishigin banza. Kai kuma, ta nuna Ado da hannu. Lokacin da na suɓuce mata na koma gefe da gudu ina kuka. Ta ce kai kuma zan kai ƙaranka gidanku, dama labarin lalata yarinyar nan da kake yi ya zo nan, zan kai shi gidanku. Duk wannan iya shege da kake yi bai ishe ka ba, sai ka zo har gida kana matse ta a jikin bango ko? Ado ya ce Allah sarki. To baiwar Allah, ki ji tsoron mahaliccinki, ƙazafi a rayuwa ba shi da kyau. Ta sake zaburowa, ƙazafi ne muku? Ga abin nan a ido na sannan ka ce min ƙazafi. Ya riƙe baki cike da al'ajabi saboda kalmomin nan nata wadda suke tsakanin shi da Jidda. Amma dai ku ji tsoro sharri, wai ku ji tsoro fa, tsakanin su ma da wani nisa, amma wai ya matse ta a bango. To za ka wuce ne ko kuma sai na maka ihun kwarto? Sannan idan na sake samun labari na gan ku tare, zan gaya wa ubanka. Baba ya fito ne da hayaniyar Baba Gaje da ya ji ne yake jiyowa, ya zo yana tambayar lafiya. Baba Gaje ta shige ciki, ta shiga cewa ganin su ne suna lalata, ya matse ta a bango, kuma dama na samu labarin ya zo mini, don haka ni ba zan yarda ba, abin kunya ya fito daga gidan nan ana zagina. Baba ya ce haba Gaje, manzon Allah ya ce ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Au, sharri ma na musu kenan. Ta katse baba ya ce in ba sharri ba me kika gani? Ta yi ƙofa ya yi kyau tun da kai ka goya mata bayan shashancin nan kan ni dai ban goyi baya ba, kuma na gaya masa idan ya sake yi mata magana to ko akan hanya ne zan ɗauki mataki, zan kai ƙara gidansu. In ban da lalatan da suke yi to me yaro kamar wannan ɗan masu mulki da arziki zai zo ƙauyancin nan wajen Kuluwa? In ban da ƙauyanci me da ita? Baba ya ce in ni nake aurenki to ban yarda ba, kuma ba da yawuna ba. Idan kika juya kika wani abu bakin aurenki. Ta yiwo kanshi cikin ƙara sauti da murya, kai har wani yawu ne da kai? To ina ruwana ma da yawun naka? Aurenka kuwa dama ai suna ne, sai na je. In dai kuma jin wani abu ta haɗa suka gani, in ya so ka sake ni. Baba bai sake ce komai ba, ya ƙariso gurin Ado cike da jin nauyinsa saboda cin mutuncin da aka yi masa. Ya ce Ado, ka yi haƙuri, na san ba gaskiya ba ne, ka je abinka, ni ke da ikon aurar da Jidda, kuma insha Allahu kai ne mijinta. Ado ce na gode baba, sai da safe. Ya kalli gefe inda nake ina kuka, Sai kuma ya wuce. Baba ya ce, "Shikenan, mu je gida Jidda." Baba Gaji sai musifa take ta yi. A hakan nan na shige ciki, ta hau ni da sabon duka, sai da ta dake ni ta gaji sannan ta ƙyale ni, ta gargaɗe ni kan cewa babu ni ba Ado. Wannan kenan. Saboda takaici na bar gefen nan, bari in koma ɗaya gefen. A gefe guda kuwa, MB ne zaune a gaban laptop ɗin shi, wadda ya kasance sirrin shi ne a duk lokacin da ya ɗora ma wani mutum lambar tambaya ko kuma na ce alamar zargi, yakan ɗora hankalin shi ga mutumin ne tare da bincike. Yawanci kuma yakan samu zarginsa yana zama gaskiya. Ya yi murmushi lokacin da ya gama kallon hirar Hajiya Shuwa da aminiyarta Hajiya Kilishi. Ya kashe laptop ɗin ya mai da shi gidan shi, sannan ya saka ta a ma'adananta, ya koma kan gado ya kwanta yana nazarin maganganunsu. Ya jima da zargin cewa haka za ta faru, shi yasa bai ma cika sakin jiki da ita ba. Ya saka wata 'yar mitsitsiyar na'ura ne na ɗaukar magana a dukkanin ɗakunan gidan domin samun rahotannin abin da ke faruwa ko wadda zai faru. Damuwa ɗaya ne ya shiga, saboda dama yadda ya shiga damuwa, dama Basma turo ta aka yi domin ta yaudare shi. Lallai ta yi ƙoƙari, domin kuwa yana matuƙar son ta so mai tsanani, duk da ran shi ya sosu da jin batun da aka yi, amma son ta bai rauni daga zuciyar shi ba. Amma dai zai ci gaba da bin su a yadda yake ya ga iyakar gudun ruwansu. Lallai kam. Dadi ya kalle shi bayan ya kurɓi shayi. "Muhammad, ya kamata a zuwa yanzu fa a ce an yi wani abu game da auren ku da Basma." MB ya ce, "Dadi, magana tana gurin ku, ko kai ko Hajiya." Ta ajiye cokalin hannunta tare da cewa, "Wannan gaskiya ne, Muhammad." Dadi ya yunƙuro a shiga maganar. Dadi ya ce, "Shikenan, insha Allahu ƙarshen satin nan sai mu je Abuja. Kafin nan zan yi waya gida, Sani ya zo sai mu tafi." Hajiya Shuwa ta kaɓe baki tare da cewa, "Kana son saka 'yan ƙauye a cikin lamuran nan naka." Ya dube ta ya ce, "Ni ɗan ina ne?" MB ya ce, "Ƙauye." Wasu na ta yi taraf ta taɓa zancen tare da cewa, "To ya za a yi kuma ya guji ƙauye, Hajiya?" "Dadi, kana da gaskiya, ina matuƙar son ka, ina son yadda kake son asalinka." MB ya jinjina mata hannu. "Shi yasa nake son ki Husna, saboda kina da basira." Tsaki Hajiya ta ja ta ce, "Ai ni ma ban ce yake asalinsa ba, amma dai ka duba zuwa Abuja ma ba sai a samu wasu daga cikin abokanka ku tafi tare ba." MB ya ce, "Bar shi kawai Hajiya, gare ya je da danginsa." Ba dan son ranta ya so ba ta ce, "Shikenan Dadi." Ya ɗan yi murmushi sannan ya ce, "Kamar yadda ni nake auren 'ya'yan Sani, haka shine zan aurar da nawa." Husna ta ce, "Za mu sha biki fa bros." Hajiya ta ce, "Kai Husna, akwai ki da zumuɗi." Ta ce, "Dole ne zumuɗi Hajiya, ba mu taɓa yin biki ba namu ba fa sai na ƙashin kanmu ba a cikin gidan nan. To yanzu gashi bikin burodan mu. Aba, ai za mu yi wani abu na dangi." In bai ce, "Kina da gaskiya Husna." Wannan kenan. Har yanzu daga cikin littafin Idan Rana Ta Fito. A cikin ƙanƙanin lokaci manya suka shigo cikin zancen nan, aka sa rana, ko in ce aka yi baiko. Biki aka yi sosai, tamkar lokacin ne lokacin biki, tare da rabe-raben kyaututtuka. Hajiya kuwa Dubai ta tafi domin haɗo lefe tare da kayan da za su ci na biki da shi. Ita kuma Auta ta zaɓo kayan ɗakin ta wadda take so. Shi kuwa MB sallama da su kenan akan cewa za su tafi ƙauye don sanar da su Hajja. Wannan shine abin da ya faru da su MB a can. To bayan na dawo ƙauye kuwa, kimanin kwanaki 4 ne na tarar ya shuɗe tsakanin Ado da Kuluwa ba su ga juna ba. Sai ranar Lahadi na dawo daga talle, na biyo gefen gonansu kuwa sai ga su nan shi da Sama'ila. Na yi turus ina kallon su har suka ƙariso inda nake. Waige-waige nake yi domin tsoron kada wani ya gan mu wadda zai kai wa Baba Gaje labari. Ado ya kuce, "Kwantar da hankalinki Jidda, babu kowa." Na yi ajiyar zuciya na kasa kallon su. Yace, "Kin saida ne?" Na ce, "Saura kwano 2 ne." Ya ce, "To mu je." Na bi su zuwa cikin gonan. Ya kira ɗaya daga cikin mutane da suke aiki ya ce su ɗauki abincin nan. Mu kuwa ƙarƙashin wata bishiya muka zauna. Ya ce, "Na san dai an da ke yake a ranar ko?" Na ce, "Eh, ta da ke, shi ya sa ma kika ta ɓoye mini har kwanaki 4 ko?" Shiru na ya ce, "Kin fasa auren nawa kenan?" Na kalle shi sannan na kalli Sama'ila na sun koyar da kai. "Na zaci ka yi fushi ne game da abin da ta maka ka fasa sona." Sama'ila ya ce, "Allah sarki, abokina samun kansa ya yi ƙarara da muradin aurenki, kuma da yardan Allah ba zai fasa ba sai dai wani ikon Allah." Ado ya ce, "Matsala ɗaya ce Jidda, Na kalle shi, gabana na faɗuwa, zuciyata cike da son jin wace irin matsala ce wannan. Ta ce, "Jidda, zan tafi karatu ne a birni, kuma zan ɗauki kimanin shekara 3 kafin na dawo. Ya kike ganin za a yi?" Na shiru ina nazari, sannan cikin karya, wato cikin amincewa a raina, na sa Ado na ce, "Allah ya bada sa'a." Ismail ya ce, "Abin da za ki iya cewa kenan?" Na ce, "To me zan ce?" Ado ya ce, "Jidda, shawaranki nake son ji game da makomar aurenmu." Na ce, "Ya Ado, haka kurum na ji a jikina aurenmu ba zai yiwu ba."
To wannan kenan. Yanzu kam dai kun ji inda labari ya ɗauko zafi. Shin za a yi auren ko ba za su yi auren ba? Me zai kasance idan har aka gansu? Kai kai kai, to koma dai menene, mu je zuwa a cikin littafin Idan Rana Ta Fito, littafi na biyu. A nan na kawo ƙarshen na ɗaya, zan huta a nan. Sai dai mu tara a littafi na biyu wadda tare suke da na ɗaya. Ɗan Hamza ke cewa a huta lafiya, mu haɗu a littafi na biyu idan rana ta fito. Tafin hannu baya karewa, haka zancen yake.